أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أفضل النبيين والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحابته والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'ad, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau muna 31 ga watan August, watan 8, miladiyan Annabi Isa alaihi salam 2021, wanda ya yi daidai da 23 ga watan Almuharram, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallama 1443. Insha Allahu yau za mu fara karatu cikin wato abin da ya shafi tauhidi, kitabu usuliddini na Sheikh Usmanu ibn Fodiyo rahimahullah, wanda wannan karatu insha Allahu zai na zuwa mana a duk sati sau ɗaya, wanda insha Allahu wannan satin shine karatunmu na farko a yau in Allah ya yarda. Abin da ya shafi ɓangaren tauhidi shine abin da ya fi mahimmanci a dukkanin ɓangarorin ilimi, sabila da alaƙan ilimin aƙida da Ubangiji kai tsaye. Ilimin tauhidi shine wanda zai sanar da kai mahaliccinka, ya sanar da kai sifofin Ubangiji, ya sanar da kai wajibai cikin sifofin Ubangiji, ya sanar da kai waɗanda suka koru cikin sifofin Ubangiji, ya sanar da kai waɗanda suka wato suka zamo ja'izi dangane da Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda kowa ya sani, makarantu na ilimantarwa sun kasu kashi-kashi. Bayan wafatin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, musulunci ya bunƙasa, to ya zamo an fitar da madarisu, makarantu na kowane ɓangare. Abin da ya shafi makaranta na fiqhu su ne mazahib. Abin da ya shafi makaranta na ilmul kalam su ne abin da ya shafi aƙida. Abin da ya shafi makaranta na ƙur'ani su ne abin da ya shafi ƙira'at. Abin da ya shafi makaranta na hadisi shine abin da ya shafi huffazu, waɗannan waɗanda suke da masanidu da ma'ajimu da manya-manyan sihahu haka. To shi abin da ya shafi ɓangare na ilmul kalam, kafin zuwan Abul Hasan al-Ash'ari, wadda shine ma'abocin makarantar Ash'ariya wanda ake kiransa da Imamu Ahli Sunnati wal Jama'a, wato an samu taɓarɓarewa dangane da abin da ya shafi aƙida. Taɓarɓarewan da aka samu shine an samu waɗanda almufarrituna ne, an samu ifraɗi, an samu tafriɗi. Ma'ana an samu mu'tazila, wanda su mu'tazilawa kullum kullum suna ƙetare iyaka dangane da abin da ya shafi sifofi na Ubangiji, har ma tsaban su kore ma Allah sifanta shi da halittunsa, sai ya sa ma suna ce Allah Ubangiji baya da sifa, suka kore sifofi ma Allah ta'ala. Su kuma mushabbiha su ma sai suka bullo, sai tsaban tabbatar ma Allah da sifofi sai ya sa suna sifanta Allah da siffofin halittunsa. Sai su ce idan Allah Ubangiji ya ce yadullahi, sai su ce hannun Allah, alyadu bi ma'anar jariha, hannu wanda take nufin gaɓoɓi da yatsu. Idan Allah ya ce tajri bi a ayunina, sai su ce al'ainu a nan Allah yana nufin ido mai gululu. Idan Allah ya ce wa ja'a rabbuka, Ubangijinka dai zo, sai su siffanta zuwa bi ma'anar intiqal, tashi daga wani waje zuwa wani waje. To waɗannan mushabbiha sun kawo rikitarwa, mu'tazila su ma da nasu rikitarwan, duk da cewa suna da ƙoƙari ko suna da falala mai girma wajen toshe ƙofan da za a siffanta Allah ta'ala da sifofin halittunsa, amma kuma a cikin aƙidunsa akwai aƙida na halaka da ɓata wanda zai kai ga mutum ya sauka daga cikin karantarwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To Allah Ubangiji kuma ya yi alkawari lokaci bayan lokaci zai na tayar da waɗanda za su na jaddada musulunci, suna jaddada addini, suna jaddada karantarwa na musulunci. Shi yasa duk lokacin da bid'a yayi kamari, shirka yayi kamari, wani abu da ya shafi tsafi wanda ya kauce ma shari'a yayi kamari, to Allah yana dabda ya tayar da wani babban malami wanda wannan malamin zai haska wa mutane haƙiƙanin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cikin wani hadisi, ya ba'asullahu ala ra'si kulli mi'atin man yujaddidu li hazihi al-ummati dinaha. Allah Ubangiji zai tayar da a ƙarshen kowane shekara 100, Allah Ubangiji yana tayar da wanda zai zamo mujaddidu na wannan addini, wanda zai jaddada wannan addini ga al'umma. To, a taƙaice, mazhaban aƙida ta Ahlus Sunnati wal Jama'a ita ce aƙida ta al-Asha'ira, ita ce aƙida ta Ahlus Sunnati wal Jama'a, wanda idan muka je muka dubi dogon karance-karance na malamai magabata, za mu ga haske akan haka. Wannan dalili yasa mafi yawan al'umman musulmi Asha'ira ne da Maturidiyya, mafi yawan su Asha'ira ne da Maturidiyya. Idan muka duba manya-manyan magabata, dukkan su Asha'ira ne, sai 'yan kaɗan. Kuma da mu ga mafi yawa masu bin mazhaban Imamu Malik, mafi yawa suna intima'i ne zuwa ga mazhaba na Asha'ira. Akwai kuma Maturidiyya su ma a gefe guda. To, wannan littafi da zamu karantar na Kitabu Usuluddini na Ash-Shaykh Usmanu ibn Fodiyo Mujaddidu, wannan littafi yana karantar da aƙida ne na al-Ash'ariyya, aƙida ta Ahlus Sunnati wal Jama'a al-Ash'ariyya. Abinda wannan littafi yake karantarwa kenan: yaya da ka san Ubangijinka, yaya sifofin Ubangiji yake, yaya abubuwan da suka koru ga Ubangiji, yaya abubuwan da suka halasta ga Ubangiji, wanda su ne dai wannan karatu da damu ga mun mai da shi kamar wani tsohon karatu ko wani gargajiyan karatu wanda ba mu ɗaukansa da mahimmanci, abin da ya shafi aƙidan alwujudu, as-sifatun nafsiyya, alqidamu, albaqa'u, almukalafatu, alqiyamu bin nafsi, alwahdaniyya, wanda su ne sifatu salbiyya, sami'an, basiran, mutakalliman, wanda insha Allahu dukka da mu zo mu bibiye su. Wannan karatu ne da yake da matukan muhimmanci, karatu ne da yake da alaka da imani kai tsaye. Saboda haka insha Allahu wannan karatu zai na zuwa mana, kuma za mu bibi wannan littafi na Usuluddin na Sheikh Usmanu ibn Fodiyo, wanda ya samu sharhi mai suna Fathul Mu'in, wadda Abul Madrasa Abdulrahman Mulaqab, wanda aka masa laƙabi da Maccido ibn Abdul Qadir, wadda jika ne na Sheikh Usman ibn Fodiyo, yayi sharhi ma wannan littafi. To, kafin mu shiga cikin wannan littafi, za mu so mu san aƙidan Shehu Usmanu dan Fodiyo. Aƙidan Shehu Usmanu dan Fodiyo shine aƙidan Ahlus Sunnati wal Jama'a wanda duk magabata suke kai, shine aƙida na al-Ash'ariyya. Da mu samu Ibn Ashir, manzuma na Ibn Ashir, manzuma ce da tana da dogon tarihi. Za mu samu kuma manzuma ce da ma'abucin wannan manzuma ɗin ba Ash'ari ne, yana ce fi fiqhil Maliki wa aqdil Ash'ari wa fi tariqatil Junaid saliki. Wannan littafi na kirkire shi akan fiqhu na Malik wa aqdil Ash'ari, da aqida ta Ash'ariyya, wa fi tariqatil Junaid saliki, da kuma ɗariƙan Junaid saliki, shine ma'ana ɗariƙun sufai. Kazalika idan muka ɗauko Misbahus Salik, da mu ga ma'abocin Misbahus Salik, za mu ga shi ma baɗariƙe ne, shi ma tafiyansa, wato ko in ce shi ma ba Ash'ari ne, kuma shi ma ba sufi ne, sufi ne shi ma. To, kazalika da za mu ɗauko Al-Islamu fi Nigeria na Adam Ilori, yana bayani akan shaksiyan Shehu Usman ibn Fodiyo, ya yi bayani akan shi ash'ariyul aqidati ne, malikiyul mazhabi ne, qadiriyut tariqati ne. Ba ash'ari ne a gurin aqida, ba malike ne a gurin mazhaba, sannan ba ƙadiri ne a gurin ɗariƙa. Kamar yadda ya kamata ɗalibin ilimi ya san alaƙan da yake tsakanin mazhaba da ɗariƙa da kuma abin da ya shafi wato aƙida. Mazhaba shine abin da ya shafi mazahibul fiqhi, wanda magabata suke tafiya akan wannan mazahib ɗin, kuma magabata suka tace mana daga cikin hadisan manzon Allah, ayoyin Qur'ani daga cikin hadisan da kuma hadisan manzon Allah, suka fitar da mazhabobi wanda suke tafiya akan alkitab was sunna. Ala ra'sihim mazhaba na Imam Abu Hanifa, mazhaba na Imam Malik, mazhaba na Imam Shafi'i, mazhaba na Imam Ahmad ibn Hanbal. Wannan shine abin da ya shafi makaranta na mazhaba. To, akwai kuma makaranta ta sufanci, wanda shi ma makaranta ne mai zaman kansa. Duk da cewa a makarantar sufanci din an samu at-tasawwufu, wato at-tasawwufu bi ma'ana suluk, akwai kuma at-tasawwufu bi ma'ana an-nazariyya. Akwai tasawuf da ma'ana na suluki, shine mutum ya karɓi ɗariƙa a gurin wani yana karanta wasu wuridai domin neman kusanci da Allah, kamar misali ɗariƙan Maulana Sheikh Ahmadu Tijani radiyallahu anhu. Akwai kuma wato tasawuf da ma'ana na nazariya, Shine abin da malamai suka dawwana shi a matsayinsa na ilimi mai zaman kansa da kansa, wanda ana kiran wannan ilimin at-tasawwuful Islami, wanda kowanne yana zaman kansa amma suna da alaƙa mai ƙarfi, kai tare ma suke tafiya, sai dai wannan suluki ne, wannan nazariya ne. To a abin da ya shafi kuma aqida shine suke kiransa ilmul kalam. Ilmul kalam shine wato kawo abin da ya shafi aqida, tauhidi, da abin da yake tafiya na nassi, da abin da ya dogara da nassi kuma ya dogara da hankali. Sabila da an samu waɗanda wato suka zurfafa cikin falsafa, sai ya saka wannan falsafan yana saka su suna kore Allah ma gabaki ɗaya, kuma suna ce su musulmi ne. Akwai wanda kuma suka ƙi falsafan, sai suka dogara da doron nassi, suka nisanta daga dukkanin wani ijtihadi ko kuma saddu zara'i suka.